Wallahi haka ne.
Kuma kai ka kasa gane a kullum kana daga hanci.
Wallahi haka ne. Haka ne.
Ana Ibro na Alhaji kana daga hannu.
Wallahi talla haka ne. Miya ma da ake yawan zubowa irin ta da, wallahi yanzu an raga. Alƙur'an.
To ni nan na kwake bani labari, wai abinci ma wanda aka girka na gidan ba a baka, sai an girka na karnuka daban. Sai a ɗebo ma irin wanda dai ka san baba yare yana wa karnukan nan. Ka san ana da ba duka mai
Ba gwara abincin gidan gwara abincin gidan Baba Yaro. Wallahi gwara abincin gidan Baba Yaro.
An ce a na karnuka wani yake ɗebo ma da to ka kusa fara haushi.
Wanzan sai an jima. Je ka.
Mu ne fatan ba ana nama ya ke cizo ba.
Je ka dai. Je ka dai girman Allah. Je ka. Je ka. Kai ni ba zan na fasa matsi na tunanin wannan yaya. Wallahi.
Ka gane ko? Isa shi lamarin business ba abu ne wanda yake za a tsaya ana sakaci da shi ba.
A ina, ai ba a wasa da wannan kasuwanci. Saboda duk ni mutumin da ya ce zai taba sana'ata ko zai taba business ɗina, to kamar ya taba raina ne.
Eh, gaskiya ne.
Don haka bai kamata a ce hannun mu iya gida biyar kawai zai kasu ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ni abin da ni kiyasi, daga nan zuwa shekara 2 masu zuwa, idan ban zo na ɗaya a kuɗi ba, to zo na biyu.
Haka ne.
Saboda ina ga wannan ita ce kawai hanya da za ka tsira da mutuncinka.
Kuma bayan haka Alhaji, ba wai kuɗin ba, sai a yi addu'a duk kuɗin da dukiyar da za su zo ta zamanto mai amfani, ba wacce za ta kai mutum ga halaka ba.
Ka taɓa ga an tara dukiya ta ƙi amfani? Ka taɓa ga an tara dukiya ta ƙi amfani? Me ne amfanin dukiyar nan? Kada abin da kake so ka saya kawai.
Haka ne. Haka ne. To yanzu abin da za a, Alhaji, ni zan koma daga ciki.
Wannan irin daga ciki.
Eh, zan koma wajen iyali.
Iyali, ka ga ka tsaya a maganar sana'a, ka tsaya a maganar kasuwa, ka tsaya a maganar business, ka ce wai wajen iyali.
Ayo. To maganar business ai sai a kasuwa. Yanzu ai lokaci ne na iyali na, ya kamata in je in ba su haƙƙin.
Na da Allah ka tsaya. Iyalin nan naka suna nan, ba guduwa za su yi ba. Iyalin nan in babu kuɗi menene?
To abin da dai za a yi kenan din da A'a, ma haɗin mana ko a waya ne.
Yanzu ba za ka tsaya ban ƙarasa magana. Wannan haɗuwa da Allah har abada ana magana mutum iyalin nan menene ne? In baka da kuɗi iyalin nan ba mutuncin ka za su gani ba. Idan baka da kuɗi iyalin nan ba zama za su yi ba. Har abada a ce mutum ba zai gane wannan ba. In ba kuɗi ba wani wanda zai ga mutuncin ka kwata kwata. Business din idan ka ce za ka yi masa wani karan tsaye, kana ji kana gani wani zai zo ya aure matar taka ta tafi ta aure kai, ƴaƴanka ma na cikin ka tsuguna su gaishe ka ma ba zai yi ba. Wanda banzanci a ce mutum sai iyali, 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 ana maganar kuɗi, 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 dollars, naira, me za a yi kana abada Allah. Sai dan adam ba zai taɓa fahimtar gaskiya ba. Kullum kai kenan a gindin iyali, kana gindin iyali, iyalin nan me za ka yi musu ne? Me za ka yi musu?
To, lafiya ƙalau, ya yi mashi bayani.
To, Ibro, ni dai abin da na fahimta a cikin gidan nan kamar akwai matsala tsakaninku da Alhaji, ko?
An yi haka.
Yawwa, kin ji ko? To, ya ko biya ka albashinka?
Ya yi to ai sai kai bayani.
Ba a biya ni ba wallahi, abun ma da yake damuna.
To me yasa baka gaya mana ba?
Wa ni na yi magana hajiya a ce na ka ƙara.
Gaskiya.
Na yi magana a ce na ka ƙara.
To Ibro, yanzu mun yanke shawara.
Na'am.
Watan warkewa ka ya kama.
Allah isa.
Na talaucin ka ya mutu.
Allah isa.
Amma idan ka ba abin da muke so, akwai wani ɗan aiki da muke so ka riƙa mana a cikin gidan nan ɗan kaɗan.
Wanke-wanken ne?
Me?
Wanke-wanke ne. Duk wani abu da ke damunka, in Allah ya yarda za mu warware maka shi.
Kin
Ko nawa ne ka faɗa za a biya ka bil.
Yawwa, in kuma ka ƙi, watan komawa ka ƙauye ya kama.
Kawai maganar kuɗi ne.
haka ne.
Kin ga
Yawwa.
Dama na yi gida.
dole ma yayi ko yayi da arziki ko yayi da rashin mutunci.
Yanzu dai abin da za a yi, ni dai bari in ɗan ba ku wuri da shi, ki kora masa bayani.
A'a ha an gama ai.
Alhaji Ibro, eh, ku shiga da ka ciki ko?
Yawa madalla. Yawa yanzu abin da nake so da kai zo da Allah. Zo mu je. Ba za ka taso ba?
Eh?
Biyo ni.
To. Eh?
Ka shigo. Ba za ka shigo ba?
Hajiya kar ku shigo.
Magana nake maka, maza ka shigo.
Kar a shigo a ce.
Maza ka shigo sai ka tona ma asiri kowa ya sani?
Hajiya kenan.
To shigo shigo shigo.
To ai wani shigo kuma kin ga.
Shigo na ce shigo.
Shigo. Hajiya.
Shigo ciki yawa. Ha?
Da Alhaji ba da kanki asara ki je gida ki ce ya faɗi.
Ko kai haba da Allah Alhaji ko hoto.
Ai gaya miki mutumin nan fa.
Kuma da turare?
A'a ya
Ka ga Alhaji.
Kaya.
Ka ga Alhaji. Dan Allah da Annabi ka zo mu dan shiga ciki.
Kaya ba. A'a, wallahi ina da wani uzuri.
Dan Allah, dan Allah, wallahi ko me zan maka dan Allah ka rufa ma asiri.
Wallahi, wallahi. A'a, wallahi ba zai yi.
Dan Allah rufa ma haba ka fi Alhaji.
Wallahi, wallahi.
Ka fi Alhaji.
Kaya ba.
Ka fi Alhaji.
Kaya.
Haba ka fi Alhaji.
Ni zan tafi sai na dawo.
To shi kenan kai ka.
Ki haƙuri da na dawo.
Ka fi Alhaji.
Kaya ba.
Haba kai ba.
Wallahi da na dawo, da na dawo, da na dawo, wallahi da na dawo ki zama set.
Ko da wannan kirari ai ka zo mu tafi. Ka fi Alhaji amma dai abin ai bai kai a dinga maka
Ka da
Sai na dawo.
yanka ba.
ka da bye.
To, madalla.
Haba, ka fi Alhaji.
Bye bye.
Kaya ba ne zai nuna naira.
Oh, inna lillahi wa inna amma da yanga?
Ayo ba dole miki yanga ba tunda mijinki hoto ne.
Wallahi kwadda ma hoto.
La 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 Ibro.
Ya.
Kai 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 ya kai ya gajiya ya jama'a.
Ya gari? Lafiya lau. Lafiya kalau.
Kai Ibro ka fa fara fa murmurewa fa.
A'a, na ma murmure. Ai ni da Alhaji mutu ka raba.
Ye. A haƙe ke?
Wallahi.
Me ma na ga mata ka raba?
A wai takalmin ƙarfe kenan.
Au ka ba Alhaji.
Na ba Alhaji.
Ibro ka ba Alhaji.
To kuma ya yaranka?
Wai na ce kebir.
Ya na ce yaranka?
Eh lafiya lau.
A'a, ba lafiya ba. Wallahi ba lafiya ba. Ai ba yadda ka so ba. Kuma wallahi tallahi sai dai ka zanna ka ƙyale.
Don haka Allah yi to me ne ni ma
A kai ba
sai ka ce wani alhajin gada alhajin su ƙarya ka
na faɗa na ba na kai mun raini kai Na kin bari.
fa bari. Alhaji ne fa mai kuɗi ba kai ba ne.
To ka ce kai mun raini Na kin bari.
Ka fa bari.
Ka
Wallahi wallahi zan narke zan narke.
ba ni Na wuce nan. Wallahi na wuce nan. Da ta kai tururuwa ranar banza ma sai tudo mana ranar
Tsaya na san haka na san haka na san haka. Ya abin da za ka yi.
Kai abu sai ka mutu.
Kai Kai da nake ba
Na yi.
Me da cizo a kunne kai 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 kai. Me? Ni ma ce ya ce zama da mutanen wuri da zai cinye man kunne.
Sai ka ga yadda aiki yake ya fara tafiya, amma saboda ka san aikin ya yi min yawa na raba hannu da yawa.
Ai ka burge ni ƙwarai da gaske.
Can na wancan aikin an kusa kammala shi a sharaɗa. Nan kuma ka ga wannan aikin yadda yake. Kuma
Wannan ba su kafir ba ne ba masu aiki.
eh to amma ka san ai kayana ne, ka san mutum ba zai taɓa adana kaya idan kwana ba. Su ma da suka tashi daga aiki sai suka bar abin haka barkatai.
To Allah ya sa tsawon rai ake wa. Ka ɗebo aiki.
Ka san katakon nawa na saya kuwa?
Dala na tafiya ai ba tona tona.
Kuma da ka ɗauko min wani zance na wannan shashashan. Ibro.
Wato faɗa ma ne fa ban yi ba Alhaji. Don mutane da yawa suna zunɗanka. Ibro na tare da kai, amma baka kula da hakkinsa, baka kyautata masa. To ban sani ba, mutane ne suka gano hakan, ko kuwa shine yake yaɗa hakan, Allahu ya alama.
Ka san wani abu? Ni da Ibro sai da muka yi ban fahimci juna ba da korarsa ma zan daga gidan nan. Saboda wai ka san na ɗauke shi ne akan zai riƙa wanki, yana shara, yana sauran yan ban ruwa na shuke shuke a cikin gida.
Haka ne, a rage wasu hajiya aikace-aikace.
Kawai sai aka wayi gari ni da shi Ibro ido na ido sai yake gaya min shi fa ya gaji da wannan aiki. Sai na ce to dama akan wannan aiki na ɗauke ka, kuma gashi yanzu ka ce ba za ka iya ba, da korarsa zai. To amma su hajiya suka kalallame ni suka ce in ƙyale shi. Arziki dai Allah ya yi min a bashi ya ci arziki ya bar arziki a masa.
Arziki na Allah ne, kuma ka so ke ganganci, ayan Allah ya haɗa ka da mutum yi ƙoƙari ka nuna masa yadda kake so ku zauna tare. Kuma kai ko da yaushe ba zaune kake gidan nan ba, su hajiya ku sun san meye mahimmancin a abin da yake yi a cikin gidan nan.
To hasali ma dai yanzu Ibro a shagon gidana yake kwana. Amma ni dai aikin nan ɗauke shi ya daina shi. Amma duk da mutan gida sun ce a ƙyale shi, akan za a ƙyale shi.
A ƙyale shi, kuma in haka ne sai ka samo mar aiki madaidaici.
Kaga ko da kula da gidajen da kake ginawa ne ya kasance ya zama kamar helima na kula da waɗansu katako da waɗansu roduna, ai yayi.
Eh. Ɗalibar gara Ibrahim da Allah ya maganar magadishin kai da Mr. Brown. Ya kawo waɗannan kayan?
Eh to, Mr. Brown ya kawo kaya, don tuni an riga an sauke kaya. Na ce Alhaji Musa Italiya ya tsaya ya tabbatar da kaya an.
Ai ba dole a canza ba. Da kana zaune haka kawai da uhun ma da kwancin fafiya.
Yo, to ai ya dace.
Ai dama daɗin ɗauko ɗan aiki a gida
Alaikum.
Yaushe?
kenan. Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ba Alhaji.
Ka ga Alhaji.
Kaya ba.
Ka ga Alhaji.
Ba Alhaji.
Kaya ba.
A'a, to zauna mana ka ga Alhaji ba kujera na.
Ka ga Alhaji ka guje zaman kafet sai kan kujera. Yayi.
Kai.
To, yawwa.
Ka ga Alhaji.
Kaya ba.
Ya gwamna kake so ka yi? Wallahi.
To yawwa, kin san cewa ni fa bana fa so ranar fa abin nan ɗina kuma ki riƙa faran-faran da shi.
A'a, haba, haba, ai ba ma haka da ke.
Yau kin san ni ce da
A'a, ai ba ma haka. Ba damuwa, ai dama na sani ai.
to shi kenan. Daɗi na da ke kenan. Ko da Alhaji ne fa ka za mu wannan zaman lafiya.
A, yau tun yaushe?
Ah, eh, to, abu Alhaji.
Ka ga
Eh, kaya ba.
To, ai, ya wallahi ya shi kowa, dan kaɗai na shi kowa.
Namiji ai tsamiya ne.
A'a, to abu da lafiya. A'a, a'a.
Ya ja je mu fito.
Kai, to sai kun fito.
Yawwa.
Wai, wai, wai. Oh, Allah mai hikima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ina je bari.
Ah, wallahi ba kuwa ta yi.
Mantuwa tana cikin ɗaki ko?
Ah, haba.
Me ba?
Ha, ba da wallahi ba kuwa ta yi, ita ce ta zo, bar kawai kira ta zauna mana.
Yaya kake a ciki?
Yi zauna mana kawai.
Wallahi mantuwa ne a ɗakin.
Kai ka manta kai ko? Ai, kuma gashi ban maka girki.
Kira wata. Kira wata, kira wata.
Hajiya baba, Alhaji ne ya dawo.
Na Alhaji.
Eh.
Ya ina zuwa tsaya yaya.
Ya ce ta zo ai.
Ina zuwa yaya. Alhaji lafiya?
Lafiya lau. Waya na manta.
Wai, haka ban na faɗi.
Yayin je na zuwa shi?
Ni yaya ce ta zo.
To, to shi ke.
Wallahi yaya ce ta zo. Nan da kuma maka wayar. Zauna da kuma maka wayar.
Eh. Yawwa. Alhaji, Alhaji.
To,
Yawwa, yaya ai Alhaji ne ya dawo. Alhaji ne ya dawo.
Alhaji ya dawo.
Yawwa.
Wallahi.
da koma wayar.
Gashi gashi gashi.
Yaya tana ciki.
Eh, iya ni tana ciki ba kuma.
Bari mu gaisa. To. Yaya ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ai tana mura ne.
Ya.
To zan kuma abin da za a yi a cikin kuɗin nan.
To, yawa.
Eh.
A ware 40,000 a ba waya.
To, shi an gode.
Kuma kara ba ta haka a motar haya.
Yawwa.
A sa a kai ta ina a sa yaro ya kai ta.
To, za a haɗa, za a haɗa.
A kira ta.
Yawwa.
Yawa.
Ah. Ke ki ga mutum ya ɗauko ciki kamar ya
Kin ci gaba na yadda yake ras.
Wai.
Ha?
Allah ya fi da a'i da.
Yo, ai insha Allah ba za ka fita shiga ciki kawai ina nan nika. Bismillah. Me kuma ka fito?
Wallahi ba zan iya.
Me
Ni dan Allah ka rufa mana asiri.
Ah, kai koma da Allah mu.
Ku kai sai ka ce mace?
Ko kuna ko mama nan nan na ba wala ba ba.
Me Alhaji zai maka da Allah mu?
Ni dai kun bari ta ji ba ku.
Shiga shiga shiga.
A da Allah na na ma wallahi.
Mu je da Allah, mu je da Allah. Ani na ga tashin hankali wa faɗa da mai gida dan sauna.
Yo ke ji tashin hankali ko ni da ya tara a nan.
In ji ƙirji na koyi da riƙa daka uku uku, Allah dai ya rufa mana asiri. Da ya kama watan tona asirin mu ya ban faɗa. Kin ga ƙarshen ta shi a kore shi daga gidan mu ma mu bar gida.
Mu ba a kore mu rasa ina za mu kama. Ina dai Allah ya rufa mana asiri kullum muka yi sallah muna roƙo Allah ya rufa mana asiri kuma wallahi ya rufa mana.
To kuma sai mu ci gaba da roƙon Allah ya yafe mana saboda aiki fa muke fa mai ɓatacce fa ba mai
A wannan insha Allah za mu kullum muna roƙo ma. Ai
Na muke ma dai laifinsa ne ai shi ma.
kai
Ba sai ka san yadda za ka yi ba ka kula da gidanka saboda Allah da annabin ban da sharrin Alhaji.
wannan hatsari ne ai irin wannan zaman ko hatsari ne. Ai ya bar mu cikin wahala.
Ai fa gaskiya wannan al'amarin fa ya fara damuna fa. Saboda gaskiya ya kamata fa mu san mafita.
Idan muka yi yau asirin mu yaro, muka yi biyu, muka yi na uku ranar da asirin mu zai tonu ba za mu ji daɗi ba.
Kuma jikan jikan ka sai an goranta masa. To ya kamata dai mu san mafita kafin Allah ya tona mana asiri.
Allah ka rufa mana asiri.
Dan rana tara ta barawo ce ɗaya ta mai kaya. Yawwa. In ka kashe ka kashe, in baka kashe ba kai ta ɗauka ma har a busa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Ga fara dai.
Wannan Na gwadi?
Alhaji Ganda. Alhaji.
Na lafiya?
Na Ya gajiya.
Amin. A lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya.
Ya shekara?
Ya jama'a.
Cewa da la.
Alhaji, kuna haƙuri da mu.
To ya za a yi?
Wallahi.
Lafiya na yau haka?
A zuwa kawai muka mu gaishe ka. Wallahi.
Dama ba wani abu ba ne. Wanzan ne maka yanke shawara tunda Allah ya yi ma arziki na taimaka jama'a. To shi ɗan gwamma ce ta je garin tsallaka titi mai keke kaɗi ta. Sai aka ce a kai ta asibiti, aka ce sai an kashe wajen 700.
Kai, shi kenan zuciyar ku ta mutu kenan? Mutum yanzu ai mutum ba zai nemi sana'a ba, shi kenan sai dai mola. Wallahi ku kuke jawo mana zagi. Wallahi ku kuke jawo mana zagi. Kuma ku kuke sawa mutane suke girman kai.
To Alhaji, ai
Yanzu duba, yanzu kai ba aboki na ba ne tun muna yara.
To kuma
Ko kai ba da ba ne kun zo kun tsuguna a gaba na, dole mai girman kai. Dan Allah ku nemi aikin yi. Dan me ba za ku nemi aiki ba?
To ai aikin ne Alhaji.
Dan me ba za ku nemi aiki ba?
Ba aiki ba.
Ko ka tambaya aikin, tunda an san ba ɗan jari za ka zuba a aikin ba, sai a ce maka babu.
To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ku je rana ita yau ku dawo ku same ni a gida. Amma fa sai in mutum zai aiki, ni ba zan ɗauki kuɗi na a matsayin maulana ba.
A mu masu aiki ne ai dama.
Ko ban sama muku aiki a cikin gidan nan ba, zan nema muku aiki a wani gungu.
Mu ba gwamnati ta san da mu da akan aiki.
Da safe ko Alhaji?
Da safe misalin ƙarfe 9.
To.
Yawwa.
Da
Da kuɗin mashin ɗin da za
Ai yanda kuka zo haka za ku koma na gobe.
Ni raɓe kawai.
Na fa gaya muku ni ba zan ba da maula ba.
Ni raɓe.
Kuɗin masu ciwo shi kenan har abada sai a zo a sa mutum a gaba ya masa yar murya ya ɗauka ya bayar.
Da safe kenan namu zo ko?
Eh, da safe misalin ƙarfe 9.
To.
Ma'aikata ma ka ƙara musu albashi, ballantana ni. Ni da nake da lafiya lafiya Ta raina.
Ni fa na ɗauka ma laifi muka yi. Amma ai sai kai bayani.
To yanzu me kake so a yi?
Eh?
25,000 ɗin da ake baka yanzu bai maka ba?
Bai ba.
To.
To ai sai ka faɗa.
A ruɓanya.
50,000? Na ƙara 5.
To ni na ƙara 5, 60 kenan.
Shi kenan.
To me ya kan wani
Kuma har extra, kuma har wannan extra time za a
Ni kun san abin da yake
To kamar me fa?
Abin da yake ban haushi bana ganin kuɗin a jikin.
Yau madara yake ɗan sha ne.
Eh, to ke kike zuke ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Ah, Alhaji ka dawo.
Allah ya yi.
Ah, to na zaka To, ha ba Alhaji, kuma abin sai ka dinga mai ciwa-ciwa kwana?
Ci ba an ɗakin nake.
Ha ba da Allah. A ɗaki na yake fa gaskiya.
Haka za mu da ke?
Anya ni ba a nan ɗakin nake.
Yau to ni na sa a ɗaki na kake ko? Kai ka san lissafi.
A ɗaki na kake.
Mu mata mu muke lissafi. A ɗaki na kake.
A ɗakin ki nake ko
A ɗaki na kake.
Ni dai na san a ɗaki na kake, amma tunda mun fara yar haka da ke ni ba komai.
A nan ɗakin fa nake ni a iya tunani.
Yau to ni kuma na sa a nan a ɗaki na kake ni nan.
To na ci girma na ban miki.
To kun ga ma a ajiye maganar ɗaki. Dama magana ce a wajen nake so a yi ta. Maganar ne muku aiki wanke wanke da sauran aiki tsakar gida. Kuna da buƙata?
To sai mun yi shawara. Idan mun shawara za mu maka magana.
Kuna ba za ku shawara ko?
Za mu yi, kwantar da hankalinka.
To zan koma, akwai wani business da nake da shi ne. Za mu je meeting.
To mun gode.
Haka ko da ban dawo da wuri ba dai kada ku damu.
Ba matsala.
Kuɗin nan da yi ku ake.
Ba komai.
Eh, namu ne.
A ɗakin ki ne nake ko?
A ɗaki na kake.
A da lafiya.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Sai ka ce in ya kwani ma wani abu zai iya yi.
Sala sun sunan wata unguwa a cikin
Wai ita hoto Alhaji ko hoto.
Buta. Ibro ku toma.
Fito fito.
Ya tafi kaya da yana. Kai wai sai na
Kai dan Allah wuce.
A'a, gaskiya na ne hajiya.
Me ne na tsoro?
Yanzu ina yi.
Ya tafi.
Dan Allah ka daina wannan abu.
Bari zagaya wajen kare kucin na bai kare abinci.
A wani irin kare? Inda karnuka?
Kaga a garin Karambani fa ka je gashi nan diya ya kushe ka karen nan. Mu dai tunda dai zai biya mana buƙatar.
Ina ruwan mu.
Ana ji ko na kofi. Abin da ya kamata a yi ke. Saboda idan ba hakan ba, mu ba mu samu komai a kai ba.
Ka gani?
Ba kamar shashashen nan ba ne. Ba ga yanzu ya fara kumari ba.
Na fa gani. To ni da muka nemi mu ɗebi rikici da shi?
Kai.
A. Ni Ibro ai ya bani mamaki.
Kaga wannan jin fa shawarar da na bashi ita ya ɗauka. Yanzu ba ga ya fara ɗan kazar-kazar ba.
Na ga ya ɗan fara.
Ai, ka zauna kana gindin mai kuɗi.
Ka gani?
Kai kullum kai hamma baki baya rufuwa.
Si?
Sai an tara an ci.
Tafiya za a yi.
To ya za a yi?
Dama fanna buwan ka bashin 150.
Ya Allah ya hore.
Yau.
Allah ya hore.
Saboda ni din yau din haka da tashi zero. Minus zero plus zero equals 0.0.
Kaɗan.
Times zero haka na tashi yau. To 50 ɗin fa.
Ma haɗu wata ran. Ni ina bin ka 50 ɗin.
Wanda ko ka je Abuja ne?
Ai Yahuda mutane.
Ina ce ka je wajen su Badu. Ka san ɗaya da mutane wushe wajen su Badu. Wu ina yau tai. Wu lagwani. Wallahi.
A ranar garin Taraba da ji. Aminu ji ka muka haɗu da.
Allah.
Ai baka ji su ma da ɗumi ba.
Eh, na faji.
Sai mun haɗu.
Na ɗan ƙara hura su ne su huce.
Eh, sai mun haɗu.
Su ƙona mai riga. Ya mun haɗu. Ani na jin komawa ma zan yi sana.
Ya.
Ana mutane ana sa ma ido da an hanga da kuɗi da an haɗu.
Shi zai kawo mana sababbin ma'aikata.
Galgal kuwa.
To dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi, dan yausin, dan yatin, dan kudura da idada, dan ilimin, dan hayatin hajiya. Idan Annabi izo da su ku ce ba kwa so.
A? Ba ka da shi ba kai mana.
A na janye.
To za a ce sai da kuma ƙara man kuɗi wajen 30,000.
Na janye.
A'a, yanzu abin da za a yi, ka bari ya kawo su sai mu ga kalolin su.
Na janye, wallahi na janye. Ai mun ma kun ga kalolin su ai ba a fuska ba ne.
A'a.
Ba yau da aka sanar.
Ka bari a kawo su sannan mu gwada.
Wallahi na janye.
To yanzu bayan kake ganin za ka iya yi a kan.
Na janye wallahi. Na janye ni a ban 20 ma na ɗauke biyar ɗin kan.
Gaskiya 20 ai sun yawa.
Gaskiya.
Gaskiya.
To ku ban 15.
Sai dai mu baka 10 kawai.
10 kawai yanzu a baka a duka.
Idan ta yi ma, idan ba ta yi maka ba shi.
Ai Allah shi musu albarka. Allah sa musu albarka.
Ka ba Alhaji.
Kaya ba. Kaya ba.
Ka ba Alhaji zai ga za a mishi juyin mulki.
A to har ya ba yanzu da sun zo ko ga ƴar kala nan.
Masu sabon jini kuma za a kawo mana masu bulbul.
Sai ni fa daman na riga na zama wannan.
Ka ba Alhaji.
Na same. Hajiya ba sai ni ma canji na ba sai zai shafe ni ba.
A to.
Ka ba Alhaji.
Kaya ba.
To shikenan ba kuma.
Na gode.
Ba canji daga kai.
A insha Allah.
Ba canji.
Babu canji kan.
Yanzu kin ga 50,000 ɗin ba mu samu mu abin da za mu riƙa da ita ba.
Dama duk ciniki ko wani muna ganin muka ɗan ja zai gudu.
A to nace zan yi.
Mu a ba
Zan yi. In dai ni ne zan yi. Zan yi. Zan yi. Kuje kuje Alhaji je ka. Wallahi kai.
Idan mun tafi yan kwan uba zai
Wallahi Alhaji ba ya je ka Alhaji je ka je ka Alhaji. Ibro Ibro wallahi ya da wallahi wallahi Alhaji wallahi
Ya aka wallahi ya aka
wallahi ko
Ibro
wallahi la Alhaji ka ba su wallahi tallahi.
Ina magana. To shi ke Ci gaba da abin da kake yi.
Kana ba su zan zube ma.
Wallahi ma haɗa bakin kasuwa.
Haɗu haɗu.
Ma haɗa a tasha.
Kuje muna kiran ka a bakin kasuwa.
Kuje kuje.
Eh.
Alhaji. Zan yi duk aikin da ake yi zan yi. Zan yi.
Za ka yi?
Zan yi.
Za ka yi?
Zan yi.
To shi kenan.
Zan yi. Ni za a kamar kare?
Kai. Ibro fa ya mana bakin ciki ba.
Na gaske kuwa. Wannan da yanzu duk zanzanan nan taka ta fara.
Hawa ni da yanzu na yi sandal.
In dai za ka ringa ɗan samun abinci mai miyan manja kana ɗan shafa manjan nan a fuska wanzan. Ai
Duba saboda tsabar bakin ciki wai ya kore mu. Wanda da ya ban mu ɗin nan ba mu san me alhajin nan zai mana ba.
Wallahi.
Kuma ka ga jiya haka muka wuni muna. Ka mota nan na ji alhajin. Na ji alhajin.
Ai shi tashi lamba Kaduna ce.
Auto. Ba ban san gari garin nan ba.
Lamba Kaduna ce. Wato ka ji ko? Na so a ce mun samu aiki gidan alhaji. Da mun samu aiki ne ma da na tada komada.
A'a.
Amma
Ni ma da yanzu ba na san keke.
Kowanne lokaci ina ta zare ido kamar akwai a inji. Saboda Allah, wai ya za mu kulle wani al'amari ne?
Ya za mu kullo masa kake ganin za a yi yanzu? Saboda dai kaga Ibro ya ci mutuncin mu kuma ba za mu bar shi haka.
Gaskiya.
Dole mu ɗau matakin rama mu ma.
Mu san yadda za mu yi mu samu aiki gidan kawai. Shi ya fi. Duk juyin da za a yi majuya a ce mu ne muke a wannan gida. Ko ba ka ba ne?
Au.
Ashe ɗan tasin nan ne kai.
Eh, shi ne.
Yaron nan da ya kada yarinyar nan.
Eh, mai ƙosai ko? Shi ne.
Duba ta ya zo yi.
To ka ji wanzan.
Hakan za a yi.
Yawwa, shi nake ganin ya fi.
Kawai mu ma mu jujjuya duk dai mu sanya za a yi.
Saboda Allah mutum yana inuwa mu muna rana?
Eh, dan mun yi magana da Muntari Niga. Eh, ya ce zai sama min share ofishin Dukku.
Dukku, dukku, wanne dukku?
Dukku dai, Umar ba Dukku.
Ne kuma da ka san wajen Ishaq ɗin nake aikin. Ni ma nan ina share ofis, abin da ya sa raina ya ɓaci. Da ya ce wai zai tura ni wajen Paris.
Ni ka san matsala ta da Ishaq, tsoronsa nake ji.
Abin ne da za a yi kenan.
Yawwa.
Amma da kafin mu shiga, da Allah ku ɗan dakace ni.
To Alhaji.
Ina zuwa.
To lafiya. To lafiya.
Mun samu shiga.
Kaga Alhaji da kansa ya je ɗebo mu a
Ba na gaya maka ba. Ai ni wanzan.
Eh.
Duk da za a yi in dai aiki irin wannan ne, to ka yi shi.
Kwarai kuwa.
Ha?
Kwarai kuwa.
Kaga za ka ci, za ka sha, ka wanke kayan ka ka goge.
Kuma an san kana babban inuwa ba shegen da ya sai ma wulaƙanci.
Ka gani? Idan Alhaji ya rage ya sa riga ta wahala ya ji ta ya gaji da ita ya baka.
Yawwa.
Ha?
Me haka? Alhaji, me haka? Haba da Allah.
Wani ya ci ubansa.
Za ka dan zo ƙofa ba za ka yi ba?
Ibro, Ibro, Hajiya, abin da za ku yi min kenan. Abin da za ku yi min kenan.
Su suka sa ni.
Abin da za ku yi min kenan.
Wallahi su suka sa ni.
Kun san uwa ku nace, ko ku ba?
Zancen kai.
Dan ku da uwa ku nace.
To, haba ai ka isa.
Ko ku ji ba?
Amma kaga ka keta ma shari'a musulunci.
To tun yaushe?
Allah ya ce idan ka zo wuri ka sallama.
Ni na keta shari'a. Na sallama. Ni za ki ga sallama?
Shara ka muka sa shi fa.
Shara ni yanzu shara kan da gani?
A'a,
Shara kan na gani. Da ne alfarma ma na
Na hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Kuma za a ɗan rinka zuwa neman sa ana ɗan bincina ma wani.
To kaga dai shekaran jiya zaman da muka yi a ƙofar gidan su wannan Abubakar Yar Aduwa.
Eh.
SS ɗin nan.
Ashe ba mutum arziki ba ne kai. Dan uban ka ashe ba mutum arziki ba ne kai. In ci da kai, in sha da kai, kai.
Ai wannan Alhaji ba abin da za mu
Gaskiya.
Ba ka abin da za ka yi wa iyalin
Dai Allah ya sa ya karɓe mu.
Ayo kuma ne ɗauko wanzan.
Ashe ba ka da mutunci.
Mun daɗe muna tana Mun daɗe tana
Sarkin gida. Sarkin gida, ni za ka yi wannan rashin albarka?
Wallahi ita ta yaudare ni Alhaji, wallahi.
Nufin waƙa. Na ce dan kular waƙa. Ashe mutumin nan ba mutumin arziki ba ne
Ita ta yaudare ni, wallahi ita ta yaudare ni.
Ai me na same shi? Ya ban bakin hajiya.
La ilaha illallah
Wallahi ita ta yaudare ni.
Na gode.
Wallahi ita ta yaudare
Ta dukansa duka.
Ai ke wa hajiya
Dukansa in ya mutu ma duka na ne.
Ai ke wa hajiya.
Na ce ku ta dukansa in ya mutu ma duka na ne.
Riƙe ma shi.
Ku ta